Ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin isowar Fadilatu Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو ولا صال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To kamar yadda masu saurare na kusa da nesa kuka ji na buɗe jawabi a wannan matsaya mai albarka ta wa'azin musulunci tsantsa da wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta shirya a wannan babban birni na musulunci, birnin Sokoto, mazaunin babban malami na sunna bi ma'anar kalima, a Sheikh Uthman bin Fodi, shi da ƙaninsa da ɗansa, wato ina nufin Sheikh Abdullahi Gwandu, sarkin musulmi, wato Sheikh Muhammadu Bello. Allah ya ba su iko suka yi tsayuwar mai daka, in ji Bahaushe, ba gudu ba ja da baya, kuma akan ilimi ba da jahilci ba. Kuma Allah ya nuna mana don Allah suka yi, domin shi Allah shi ya san zuciyoyin bayansa. Wanda ya yi don Allah da gaske babu yaudara, to zuri'arsa ma za ta biyo wannan baya, daular kuma Allah zai ƙarfafe ta. Mutum idan ya karanta tarihi na kafuwar daula Uthmaniya wannan ta wannan nahiyar ta Sudaniya, ya san gwagwarmaya da dambarwa ya tabbata, kuma aka daka, aka ɗaga, aka raya, aka dire, yana nan. Tagammadahumullahu bi rahmatihi. To Ubangiji ya riga ya yi alkawari. Allah dai shi halitta duniya, shi halitta lahira, ya kuma karantar da bayi hikmarsa da ta sa ya halicci duniya gidan aiki, lahira gidan karɓar sakamako. Maɗaukaki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana ana Illa liya'budun, sai dan su kadaita ni da ibada. To kalmar ibada ko kalmar bauta almutabadar ana faɗa inda ɗan adam ne da an ce wane yana da bayi kaza, kuyangi kaza, sai ce ya samu damar faɗaɗa gona ko ya samu masu kama masa ya faɗaɗa ya bunƙasa. To talikai kenan mu gajiyayyu. Amma Allah tasa bautar ga dukkan talikai ba ya da buƙatar komai a gurin kowa. Allah alkamalu lillahi. Allah ba ya da buƙatar komai a gurin kowane abu, don ci cikakke ne. Allah mai cikakken iko wanda akwai shi, ba faɗa aka yi babu shi ba, wanda yana da cikakken ikon aikata duk abin da ya so ya aikata, kuma Allah baya yin wani abu ba shi ya nufa ba, balle daga baya ce ab da zai yi kaza sai ya yi kaza. Yana da alƙuduratu, cikakken ikon yi. Allah duk abin da Allah yake yi haka ya nufa, don yana da al'irada, kome zai yi haka yake nufi, ba kuskure, ba ce da na sani da na yi kaza. Idan kuma ya yi, to ba wanda ya isa ya tambaye shi dan mai kai kaza, don shi ne mai baiwa talikai dokoki, don shi ya yi mu. Allah la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Allah ba wanda ya sai tambayi Ubangiji amma ya fa'alu game da abin da ya aikata, ce Ubangiji dan mai kai kaza, wane mutum wane bawa. Wahum alhali su talikai kowa ya zamanto da sani rana na nan tana zuwa, Ubangiji zai tambayi bayi dangane da abin da kowa ya lokacin rayuwar mu ta duniya. Wa hum yus'alun, kuma su talikai su ake tambaya. Da jama'ar musulmi, mu ƙara yaban Allah, mu ƙara gode masa. Duk wanda ya aiki don Allah ya taimaki addinin Allah, shi ma mu yaba masa. Na kan gaba cikin talikai da Allah ya musu baiwar da babu kamata a talikai shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi ila kafatin nasi bashiran wa nadhira, zuwa ga dukkan mutane kife da ƙwarya baragin ɗaka, da matsayinsa na manzan Allah bashiran, mai albishir, ya bayar da labarin faranta rai ga dowan da Allah ya mara baiwa ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un mutum ne ko aljani ne, namiji ne ko ɗiya ta mata, yaro ko babba, mai makamin sarauta da Allah ya bashi ko wanda za a jagoranta, attajirai da Allah ya wadata ko faƙirai, duka da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne. Ta jama'ar musulmi, Allah ya ce wa manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Kuma ma game da ni'imar Ubangijinka da ya zaɓe ka cikin talikai, ya jagorantar da kai a fagen wannan alherin, kai ne akan gaba, kai ne cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fahaddith, ka zantar da mutane, ka faɗa, ka ɓoye komai, umarni ne na Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai isar da saƙon Allah, mu al'ummar musulmi gaba ɗayanmu ya gaya mana hikima da loga ta tabbatar ni'imomin Allah. Shine duk wanda ya bi Allah, ya bi karantarwar manzan Allah da ya bayanin zancen Allah daki-daki, fulla-fulla da hadisansa, to in ya mana alheri, to mu ce Allah saka da alheri, mu kai ma mun yaba, mun gode, kai na Allah ne, kayi aikin Allah. Wanda wannan ta gagare shi, aka mar alheri ya ƙi godiya, shikenan shaiɗan ya mar mugun sawarwari, ya kaɗa kansa a mugun kwazazzabo. In kuma ya tafi, karkace bari ka kama hannunsa, don ya fusga ka sai ku tafi tare. Allah ya kiyaye mu da kiyayewa tasa.
Amin.
Sai dai amma akwai wani tudu na kai masa gudunmawa, shine mu yi addu'a, Allah ka keɓo bayi. Iyakacin namu kenan. Amma idan ka taɓa lamisasa, to shi babu, kai babu. Allah ya kiyaye mu. La jama'ar musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Wanda don mutane za su ma alheri ya ƙiyaba wa wannan alherin, to alama ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin da ya tonawa marasa godewa mutane, ashe ashe Allah ma ba sa gode masa. Man la yashkurun nasa la yashkurun laha. To Allah, mu muna yabanka, muna godiya gare ka. Allah, muna yabawa uwa da uba da suka yi ɗawainiya ta alheri gare mu. Allah, muna yabawa malumanmu na addinin Musulunci wanda suka mana alherin nuna mana hanyar ka a ilmance, gangariyar ilimi na shari'ar Allah, wanda Alƙur'ani mai girma yake kunshe da wannan ilimi, da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da bayanin sanin makamar ibada daki-daki, fulla-fulla, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi, ga halal, ga makaruhi, ga haram, ga wani mugun guri can wanda duk ya jangwala ya kafirta. Allah ya mana tsari don mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim. Allah ka saka wa mahaifanmu, Allah ka saka wa malumanmu, Allah ka saka wa masu gidanmu da suka koya mana sana'o'in cin halal. Allah, da wani musulmi mai basira, kai ɗan siyasa wanda ya kama hannunka ya ce zo mu je, na yarda da kai a siyasa kaza, to duk abin da ka samu a siyasa kakka manta shi. Cikin masu sana'o'i, na yaba wa direbobi na da da na yanzu wanda ya irin halinsu da zan faɗa. Sai ka ga direba na doguwar mota Ya jero bandirorin itace a can kan tanki. Ya ga yana kewayawa unguwa, ina za ka? Sai ce gidan direban da ya koya mun mota na makaran moto, shi yanzu ya tsufa, zan kai mar itace. Jama'a, da an yi haka ko ba a yi ba? Kaga suna yabawa wanda ya koya musu moto. To, ya ‘yan uwana teloli, kar mu yadda su tafi su bar mu. Wanda ya koya maka ɗinki, shekaru suka jage za ya fara ganin dishi-dishi, aka wuce yayin gwaninta ɗinkinsa. Domin da muke tashi, kar mu manta mai gidanmu a fagen alheri, shi kansa, matansa, ‘ya'yansa, don ƙwarewan nan tamu ta yanzu ga tushen gidan wanda ya koya mana. Malakurun nasa la yashkurun laha. So da haka, duk da cewa muna sane wayanda shaidan ya musu hutsubar banza sun ƙi jinin su ji muna yi wa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya addu'ar alheri. To jama'a, wayannan ai wato sai mu ce bakinsu ya sari gwauran dutse. In ba wanda ya rude ba, wa zai yadda da mai ce masa kar ka yaba wa mahaifinka da gatumarka da malaminka da mai koya maka sana'a da wanda ya koya maka siyasa ka zama wani? Don haka inda mai wannan shirman, to hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya je hira da zuciyarsa ya ga yaya dangantaka ta da Ubangiji na. Ba na shirka, ba na nufin shirka, ba na shakka, ba na ji a raina akwai wanda zai bani abin da Allah bai ban ba. Ba na ji a raina akwai wanda zai ƙwace min abin da Allah ya ban. Sanadin wannan kuwa almajirci da karatu da samun tarbiyya a gurin iyaye managarta da malama managarta sun koyar da mu la mani alima a'ata wala mu'tiya lima mana'a. Da Allah mai fishi da yin Allah, ina dabara ko azanci nasa? Babu. Allah ya keɓo bayi. Bayan haka ina farin ciki, ba zan yi shiru ba sai na gaya muku, kuma ku yi farin ciki. Wallahi iya tunanina da ta fahimta ta da ta maluma na da kusa da nesa, ɗaya da ɗaya a ƙungiyoyin musulunci, iya inda na sani, ban ga ƙungiyar da Allah ya wa albarka da rufin asiri na karanta tauhidi da gane shi, da karanta hadisi da gane shi, da sanya wa wannan ilimin cikin aiki daban-daban kamar mu 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. A nawa ƙaramin ilimin na hanga, na hango, na gamo ga mutan kam muna tafe ala siratin lahil mustaqim, kama da wane batawa ne. Wallahi kai ma je ka kai tunani, wannan tafiyar cikin haɗin kan wallahi ta gagari wane, ta gagari suwanci, ta gagari rukuni kaza da rukuni kaza da rukuni kaza. Sun buga, sun buga su haɗu su tafi, abu ya gagara. To don Allah, garin da aka ce In dai ana son a zauna lafiya, sai dai a naɗa kowa sarki. To ya za a yi a yi wannan? Ya za a yi a yi wannan? Kowa sarki? Kamar mutum ya je gindin ɗinya, kowace ta faɗo ƙasa da yadda rata. Zaman gurguzu, Rasha ma ta yi ta watse. In mutum kafirci yake ji, aka ce marga wanda bai yarda zama za a yi tashin alƙiyama ba, ba sai a yi addu'a mu fita a guje mu bashi ba. To in aka ce Rasha, aka ce China, in ka cire musulmin ciki, gidadanci da kafirci da rashin basira, wa'yancan halitta suna fama da matsala. Allah ka keɓo bayi. Haka ne ko ba haka ba? To ku dube mu haɗin kan da muke ciki. Ina son gaya muku, wallahi mu dubi junanmu ta tagar alheri, don ku akwai alheri. Kar mu mai da hankali mu riƙa kallon mutane ta mummunar taga. Don shi ɗan adam, kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk ɗan adam in ya miƙe car, wani gurin sai tangal tangal, amma na gari zai dawo. Kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Wanda ya bar wannan tafiya ta haɗin kan musulunci wadda muke da ita nassan cikin Alƙur'ani mai girma, wa atasimu bi hablillahi jami'a.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To kun ji abin da maɗaukakin sarki Allah ya ba mu umarni mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a littafin Allah, zancen Allah, Alƙur'anul Karim, ya ce wa tasimu, kuma ku yi riƙo bi hablillahi, da igiyar Allah, al-Islam, addinin musulunci, wanda yake kunshe cikin Alƙur'ani da hadisi da bayanai na ciratowar hukunci daga ayoyin Allah da hadisan manzan Allah, wanda nan ne mahaɗar tafiya, hablullahi. In mun tashi za mu riƙe addinin musulunci, to banda ɗaiɗaiwa, jami'an, gaba ɗaya, mazanmu da mata, yara da manya, sarakuna da waɗanda sarakunan suke jagoranta, malumanmu da almajirai mu maza da mata, jami'an, gaba ɗaya. Allah ya nuna mana gurin nasara haɗuwa gaba ɗaya, bi hablillahi. Gurin hatsari kuwa ya hana mu, ya ce karmi wala tafarraqu, kada ku rarraba, kowa shine sarkin kansa. A je a ta karatun wasali da gora baki da gwaninta fasara da sharhi, a tara bayan Allah, a ɗauke musu lokaci. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khams: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Na Allah, gimshikan musuluncin nan nawa? Biyar. Shi kansa musuluncin kaga kayi aiki a ciki an samu lada, to da imani da la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki.
Shi kuma imanin nasa shika-shikan shida: al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To dan Allah, ko na ƙarshen nan na ɗauko a cikin shika-shikan imani, al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, da Allah da abin da muka samu da wanda ya same mu, ƙaddara waye? To wanda ya yi talauci ya ce Tinubu, daidai wannan gurin ya manta Allah. Ana komawa da karatun tarihi na kusa dab, irinsu ne masu ce Buhariya, Buhariya. Ina darasin da aka mana na cewa Allah huwal mu'ti huwal mani'u? To in ka aje wannan ka ce Buhari, to musuluncin daban, kai daban, tafiya kake hoto, ba ka da basira, tunda ka ɗauka ranka da lafiyarka da samunka na hannun wane ko wance. Ina tauhidi? Idan imani ya kare, mara imani da shi a aljanna ne? Ai babu. To saboda haka, jama'ar musulmi, a kiyayi ɗaukan aikin Allah a ba wani Allah wanda ya wannan ba tauhidi. Wani wallahi tallahi dan shashanci, wai kuɗinsa da arzikin gidansa matarsa ce mai haƙorin gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka in ya tashi neman aure, duk wacce yake leɓanta na rufe haƙorinta tas banda ita, sai wacce ya ga haƙorinta baya rufuwa sosai, sai ya ce za ta kira mar arziki. To ina tauhidin? Wani kuma in ya zo neman aure sai duba kafar matar, wai in tana da tauya kuɗi zai ƙare. Ko babu su? To ina tauhidinsu? Kun ga wannan abin da ake ganin sa wasu suna rainawa, kyautar Allah a ba wani Allah matsala ce ɓatacciya, Allah ka mana tsari.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
To
وما بكم من نعمة
wa ma bikum min ni'matin, Abin da kuka gan shi tare da ku min ni'imatin, na daga ni'ima, komai ƙarancin ta,
فمن الله. فمن الله.
Fa min Allah, to daga Allah ne.
ثم إذا مسكم الضر.
Sannan kuma wata rana a samu ni'imar, wata rana kuma a ji jiki. A ina? A duniya. Shine a gaba ya ce
ثم إذا مسكم الضر.
Wa idza massakumud durru.
ثم إذا مسكم
Thumma, sa'annan bayan kai ta jin daɗin can, ta jin daɗin can, thumma a hankali a hankali kuma wata rana sai abin da yake na cuta ya shafe ku.
إذا مسكم
Shi bai zo ma ya shiga ya kutsa da ƙarfi ba, shafa. Saboda rashin sanin Allah da rashin haƙuri, idza hum
فإليه تجأرون.
Fa ilaihi, zuwa ga Allah, in dai kanku ya waye, in dai da tauhidi, taj'aruna, zuwa ga Allah za ku yi nuna kururuwa ku da neman Allah ya yi mana kaza, to nan ne aka yi daidai. Amma wallahi wanda samu ya same shi ya ce mai haƙorin gaba ce, ko ya ce baban gida ne, ko Sardauna ne, ko malaminsa ne, ko wanda ya turbaɗa hannu a ƙasa ya duba gaba, wai shi ne ya ba shi kuɗi. Wannan mutum dole a matsa wa'azi mu birane da ƙauyuka. Daidai nan nake yaba wa 'yan Jange Dure, wayannan zaratan makiyaya. A ganina A cikin aikinsu akwai yi dan Allah. Wallahi in ka je ka ga dajin da suke shiga suna wa'azi. Akwai mataimakin shugaban Jange Dure na biyu, Malam Yakubu. Mun taɓa tura shi wa'azi Lokoja. Aka zo a wani ƙauye, na manta sunan garin kuma ba sai na faɗa ba. Ya buga ya buga, zai ce ai yan Izala a nan gwargwado ne, ba su da yawa. Sai ya to ina za mu yi wa'azi? Ina ɗaya daga cikin wanda aka aiko daga ƙasa. Sai to a nan mu ba wani guri, ya ka nuna ma gindin wata bishiya a kusa da kasuwa, sai dai ka je can ka yi. Ya ce to ne makiyayi da nake bukka. Ya ce a nemo min gatari. Aka nemo gatari, ya sari tsarnu, ya sari wato ‘yan tsumagiya na itatuwa don ya yi tanka, ya kafa ‘yan fasa. Ya ce ku zo na mai wa'azin. Ya buɗe wa'azin. To yanzu a wannan gurin tankame man masallaci ne Allah ya yalwata.
Allah.
To kaga irin 'yan wa'azin nan da lashe-lashe ya ci ya sha a jikinsu, sa iya wannan. La ƙara wa Jange Dure albarka da alheri.
Amin. La ƙara ma lafiya.
Wallahi kaga gurin da suke shiga da babur, to kai ɗan garin suwa na masu hira akan kwalbatu wasunsu ba za ka iya zuwa gun ba.
Gaskiya ne.
Na taɓa shiga wani daji da mutanen wancan garin suka ga daji gaba daji baya, sai suna ganin kaman kura za ta burmo a guje ta ɗauki ɗaya. Na ce dan ba ku saba zuwa daji ba ne, ku nutso, wata ran za mu je da ku haccan ɗin in Allah ya yarda. Kun rikide kun zama sojoji. Allah ya ƙara mana albarka. To sai mutane su dinga ganin wai kaman wai ɗan tatsi ne ya zo ya ɗebi wa'yansu ya kaza. Ɗan tatsi nan banza, ba gidaje mara basira, wanda ba su isa su zauna su wa'azi gangariya a binne a zo a yi zube ban ƙwaryata da su ba. Ko suna da hujja? Suna da hujja? Wanda ba wanda ya tsarga sai manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya ce ya ɗauko Alƙur'ani zai wa'azi da shi. To wa aka saukarwa da Alƙur'anin? To ya ce baya son Annabi. Kai baka ga ya haɗa da ƙur'anin yaƙi ba?
Ƙwarai da gaske.
To wanda duk ya ƙi jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to baya tare da Alƙur'ani. Ku daina ce musu ƙur'aniyuna, ku ce matsafa, bokaye, gidadawa, wanda da suka tashi cuta farko sun cuci kansu, kuma in ba tuba suka yi ba, ba za su farka ba sai a jahannama.
Yawwa.
Allah ya mana tsari. Wannan dan tatsinan, ai Allah ne ya sa a riƙa ce masa dan tatsi ne. Jinin Iblis ne. Wa Allah ya fara tsinewa a talikai? Iblis. To za ka ce ɗan tatsi ne, to kai ka san tushensa Iblis. Allah ya tsare mu. To wallahi ko a gurin nan na gaya maka, ɗalibanmu doktoci, profesoshi, wallahi sai mun ƙara takawa da ƙarfi.
Alhamdulillah.
Wani yana riƙe da general asibiti na jiha kaza, ɗalibinmu. Wani gwamna ne kamar a nan Sokoto.
Allah.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba ku gan shi ba?
Mun gani, mun shaida.
Ba su an su Malam Ɗalha ba ne?
Ƙwarai.
Cikin sanadin mu zo buɗe masallacin nan, Allah mai baiwa ya baiwa gwamnan Sokoto
Alhaji Ahmad Ali.
Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto, shine yake ta gina masallatai, yana faɗaɗawa, yana gayyatowa a buɗe saboda albarka daga Allah, saboda kyakkyawar tarbiyya. Allah ya mar albarka, Allah ya wa dukkan majalisarsa albarka. Na musu addu'a, na nanata, na maya. Ya dace a yi ko da mai ja?
Ya dace a yi.
To ɗan izalan ne.
Ku je ku tambaye shi. Gwamnatin to ya kuka ga aiki? Sai yanzu wannan ina ruwansa da tatsi ne. Mutanen da suke ce ka aji rediyo, kar a karanta jarida, kar a karanta boko, kar a yi kaza kaza, jahilai fitik, kowa a cikinsu kasge ne, ba su da imani. Wanda dai ya iya ƙarfin halin zagin Alƙur'ani, ko ya ce yana da salatul fatihi, ya auna shi da Alƙur'ani, ya fifita shi. Islam daban, shi daban. Kar wani su dinga bubuɗe muku ido su ce wai a dinga rarragewa, a dinga rarragewa. To kayanka ne. Fasda bima tumar, in ji Allah.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين.
Duka mai wa'azi inda yana son nasara daga Allah ta duniya da lahira, to muna da gurin kwaikwaya wa'azi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Jama'a, wane ne Allah ya kafa mana ya zama abin koyin mu wajen rayuwa gaba ɗaya ta addinin Allah? Annabi Muhammadu ɗan Abdullahi, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurral mayamin ajma'in. Shine to sai Allah ya nuna masa yadda ake wazi, ya ce fasda bima tumar, ka tsage gaskiya ga abin da ake baka umarni. Allah ya aiko ka ka faɗa, ba rufa-rufa, ba kauce-kauce, ba shafe-shafe. Fasda bima tumar.
أعرض عن المشركين.
To wani zai ce shi yana so ya faɗa gaskiya, ya gane abin da so samu ne da ya faɗa, amma zagi wane da wane za su sa shi abu gaba su zage shi, wasu ma za su fake shi su dakar. Allah ya ce wa a'rid, kayi buris, kuma kayi buris anil mushrikin, gabarin masu haɗa Allah da wani. Ba abin da za su iya mana wallahi masu haɗa Allah da wani. Ba zan ɗauko manyansu, ‘yan corona.
الله أكبر.
Ɗan corona mugun bawa, Allah ya tsine wa ‘yan corona. Ka duba daraja ta gimshiƙan musulunci biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Ba wacce ɗan corona bai ƙulla wa sharri ba. Suka ce kar a yi tafsirin Alƙur'ani a watan Ramadana, ko an yi ko ba a yi ba, ko kun ji ko ba ku ji ba, ko kun san wanda suka faɗa ko ba ku sani ba. Allah ya tona musu asiri. Suka ce kar a yi sallah, suka ce kar a haɗa sahun sallah, social distance in ji su. Sun yi ko ba su yi ba? To a masu faɗa da musulunci wayannan na baya-baya ne ko su suka fi kowa taɓarɓarewa?
Su ne kan gaba.
Suka ce kar a yi aikin hajji,
Inna lillahi wa
suka ce kada a yi umara, suka ce wanda ya bi ta tasu in yana riƙe da madafan mulki, aka kama wa'yansu sun haɗa jam'i sallar jama'a a Dakar, ‘yan corona sun yi.
inna lillahi.
Yanzu kuna ansa a hankali hankali. ‘Yan corona sun yi. Ko akwai ɗan banga da zai kare su? Ha a garinsu babu. Tunda Trump ya zo ya ce ƙarya suka sharara. Trump wanda ya taɓa ganin ana ɗawafi ya ce wannan abu ya yawa sai an tsayar. To bana da ɗawafi ya yi tumbuɗi, Wallahi kana daga ƙasar kun kaga yadda ake juyawa, sai ka ce ya za a yi ma a gama a fita.
Allahu akbar.
Al-mau'izatil hasana.
إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Bika zuwa ga tafarkin Ubangijinka, zuwa ga addinin musulunci. Ba wani abin da za a ce kai za ka ƙaga, ka yi kiran bil hikmati, da hikiman nan da aka saukar maka cikin Alƙur'ani mai girma, wal mau'izatil hasana, ka yi kiran da wa'azi mai kyau, mai hujja, ba zagi, ba duka, ba kyara.
وجادلهم بالتي
Amma idan wani rashin kunya ya zo zai shigar da abin da ba hujja a littafin Allah ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to magana a zuba mar ido a ce a rabu da shi, to wannan musulunci bai yarda ba. Musulunci addinin Allah ya ce wajadilhum, kai jidali da su, kai taƙaddama da su, ka fito hoha
التي هي أحسن.
billati hi ahsan, da hanyar nawa ce ke ita ce mafi kyau, cike da hujja, cike da bayani, ka nuna a aikace da gabanka da hulɗarka komai zakyau, kara gauraya da wani abin da ba wannan ba, ba fushi, la darara wala dirara. To yau ku ga Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, inda duk muka sauka dawa da ke birni ne.
Alhamdulillah.
Wani gurin da muke wucewa ana zagi, yanzu sai ana ce Allah ya kai ku lafiya, Allah ya dawo da ku lafiya, Allah ya muku albarka. Jama'a ko ni ɗaya nake ji, to ko masu mana fatan alheri, ko daga ina kuke, kuma Allah ya buɗe muku ƙofa da basira da hankali, ku taho ila sabili rabbina dinil Islam. Allah ka keɓo bayi. Da jama'a mun cika duniya da sojoji. Soja ɗan izala mahaddaci, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah kaɗai ne ya san yawansu. Likitoci fa, Allah kaɗai ya san ɗalibin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna gangariyar likita, ba mai zurkuɗa allura ya zub da ciki ba, ba yaron da ya lalace aka ce wanda ya zo neman lafiya ya ce a duba jikinsa, ka ce masa a a a a a a sauran ka minti 5 ka mutu ba dan ka zo ba.
Sai Allah.
A likitocinmu babu wannan, ko ba za a same shi ba, dan ba haka Allah ya ce ba, ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. In ya zo ga marar lafiya ƙarfafa mar gwiwa yake yi, tsahurun insha Allah. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To ina faɗarwa da marar lafiya gaba arnanci ne. Me yi ya tuba, ka samu kuɗin mutum don ka faɗar mar da gaba, ka ci zali, ka ci wuta balbal. Allah ya kiyaye mu. To dan Allah ga wani ma wa'azin izalar ya ji ya gane, sai wata da ba musulma ba ta zo ta ce to kun san dai mun sha ji ya fi so kam ko? Sai ga ɗan ɗariƙa zuwa ce kai mun fara mu ma tara kuɗi za mu gyara masallaci, amma mu mun rasa ma'aji a cikin mu, za mu kawo muku. Ko ba a haka?
An yi.
To an yi a wasai in baka sani ba. Ina yan wasai?
Suna nan.
An yi haka ko ba a yi ba? Ɗan ɗariƙa suka kawo ahalus sunna suka ce ga kuɗin masallaci mu da ku muka yadda ku ajiye. An yi haka ne ko ba haka ba? To sai wannan ta zo ta ce to kai ne musulmi? Ta ce ta yarda da shi za a ba shi kuɗi ajiya. Ya ce to kawo. Yaushe za ki karɓa? Ta faɗi lokacin.
Sai ce ta ya rage mako ɗaya ko biyu ki gaya min zan kawo miki kuɗin ki cas a hannu. Wanda ya ba mu wannan bayanin ɗaya ne daga cikin zaratan matasa, wato mai wa'azi Bamalli, Mustapha Salihu Bamalli.
Mustapha Salisu Salihu Bamalli.
Ka ja Zazzau ɗin ma da sarauta, kan da karatu, cikin da sarauta. Shi ya gaya mana, in faɗa ko kuna kokwantarsa.
Mara. A'a, faɗa ma.
Da ya je mutumin sai barkono, in ce sha'anin kuɗi kan zo in taɓa. Ya ajiye wa Kirista kuɗin ajiyarta saboda tarbiyyar Alƙur'ani na wajabcin riƙon amana. Sai barkono, ikon Allah, da mako biyu ya rage, ta ce to ka ce mako biyu ya rage a gaya maka, ya ce ƙwarai. Sai ta ce to saura mako biyu za ta zo karɓan kuɗi. Bata gaya mara abin da za ta yi ba, ashe bikin Kirsimati za ta yi. To sai ya je ya ɗauki barkonan nan ya sayar. Ikon Allah, sai kuɗin barkono ya ninninka inda ta bashi.
Allah.
Da ya zo sai kawo mata kuɗin, ya ce ga kuɗin. Da ta ɗauka ta ce ai ni kaza na baka, yanin ku kaza. Ya ce ai ni barkono na saya na ajiye, to yanzu gashi na sayar kuma kuɗin naki ne. Addinin musulunci bai yarda in ci kuɗin ki ba.
Allah.
Ta ce nawa? Ya ce nawa. Ta ce to bari ta je wajen mai gida. Ta ce mai gida zo mu je ka musulunta.
Allah.
Ya ce menene? Taimar bayani. Ya ce muje muje. Ya je ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Matarsa ta shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wa'azin Salihu Bamalli na kan mumbari suka ji ko na aiki? Tashi akwai hanyar wa'azi. Bayan na kan mumbari akwai na hali, akwai na hulɗa. Ga gaskiya da riƙon amanar musulmi ɗan izala, take mutum biyu miji da mata sun tuba. La yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya yawaita irinku. Da haka ko kun kai dubbai nawa dandazanku, idan na hango sai ce ga mutanen mu nan na alheri.
Alhamdulillah.
To da haka wani zai jefa wani damuwa, to ba a namu ba ne, mu namu na gaske ne. Da muka zo aka raba malamai mu a matakin ƙasa a bana Ramadan, malami na gugan malami mai fasara 630. Ina Malam Aminu Yusufu?
Wala amin.
Haka ne, alaramma 630. Ina masu lissafi, ku haɗe min 2,260 ofishin da nake aiki. Jihohi kuwa ran da suka fitar da nasu, kai jama'a sai mun taka da ƙarfi. Ran da Allah ya karɓi rayuwar Malam Sa'idu Hassan Jingir, Allah ji kansa ya rahamshe shi ya sa ya huta. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ka ciri tuta a aƙida ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku gaya min wani abin na biyu.
Ya ciri tuta a da'a.
Za zo ka faɗa a ji.
Ya ciri tuta a da'a.
Akwai mai ja. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Jama'a, ga kiran Ubangijinmu Allah tabaraka wa ta'ala ga talikai duka, wanda shine mahalicin kowa Allah, shine mahalicin komai Allah. Amma wannan bagiran da zai yi kira, to a bayan nasa sai ya ware masu imani kadai, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya. Na'am, Allah muna kyautata wa kanmu zato. Allah ka tabbatar da mu akan imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da cika alƙawari da ɗa'a ga Allah da manzan Allah, don ita kai kira mu yi. Ya ce ati'ullah, ku yi wa Allah ɗa'a, wa ati'ur rasula, ku yi wa wannan sanannen manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗa'a. Allah ne ya ba da umarni, wa ulil amri minkum, da jagorori daga cikin ku masu da'ar. Da jama'a da ya rasa da'a, sai mu dada zage dantsan yi mar wa'azi, ko namiji ko mace. Dan wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk karatun mutum in ba da'a yayi barin addini, ya ɓata addininsa saboda rashin ɗa'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Jama'a, a nan aya na akwai wanda bai ji sunan ɗa'a ba azancen wa wanda baya faɗa ta tashi. Mu koma gida ni da ku, na kusa da na nesa, mazanmu da mata, yara da manya, attajirai da fakirai, sarakuna da talakawa, don musulmi mu sani da'a dole. Kuma cikin da'an nan Allah ya mana umarnin tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji inda iko. A ciki akwai wanda mai da'a ga Allah da manzan Allah zai ware ya ce ba zai yi ba. To lallai ilalla da'an nan mu je mu mata sabon karatu, mu karantar da yara maza da mata da alarammomi da masu tafsiri. Kar a yarda da matsafa, 'yan tatsine, masu cewa ba za su bi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sannan su ce wai za su zari alkur'ani su yi ma zari ruga. Ya wuce haka. So da haka da'a dole. To dolan da ake wa'azi, ya ku malama, yau mun ji wani abu. Kowane malami, shugaban malamai, ku je ku raba aiki a sake tattara makarantunmu na tahfizul Qur'an, a shigar da tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haje. Kada ana zaton wuta a makera a ganta a masaka.
Labarin nasara.
A zuwa sai an buɗe makaranta, illa iyaka in kai hadda ba ruwanka da tsarki, ba fiqihu. To awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, sai ya zauna daram, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farada ainihi ka ahkami salati wa taharati wa siyam. Mahaddacin da bai iya tsarki ba, ta leƙa ta koma, ta leƙa ta koma, ga hadda ga rashin sanin makamar fiƙihu. In ka ba shi ya, sai ya raba rana ya naushe maka yar, ba fiƙihu ko ba sa yi. To Allah kar ka kawo su cikinmu. Wanda ya fara suka fara barbararsa da raɗa masa rashin ɗa'a, maza maza kowa ya dawo mai tafiya ala siratin lahil mustaqim. Hadda ba ilimin tauhidi ta gina bata shiga ba.
Gaskiya ne.
Ku duba ku ga alaramomin, idan mutum ya zo za mu yi karatu da sun ji yanda ka dosa cap, sai ka ji sun kawo aya. Ashe suna jin abin da aya take faɗa. To shi wancan yana ji. Sun zauna suna yawo da farko akan turmi da gajeren sandansu da tsohon injin ɗin keke mai kaya-kaya, sai haka da fitilar kwai, sai haka da fitilar kwai, suna hauka. To ga Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta karantar da masu tafsiri, masana fiqihu, ga hadda. Ko musabakar mu kaji yadda mahaddaci yake amsa tambayoyi da larabci. Sha Allahu, Mala Aminu, ga sabuwar yabanya nan da na zazzabo, na zazzabo, na ce ɓangaren fatawa a cikin tattaunawa ku fito mana da tsarin duk wani mai masabakar mu sai ya san kaza da kaza a fiqihu. Kada ai baya ba zani. A sa ko ka a sa? To ba a san za ku ce kawai ba. Ku sai ƙawa'idi, Ahadari, Ashimawi, Izziya, Risala. Yau an yi wa shaidan shelin, yana so ya ɗebe samari ba dama. Allah ya muku albarka. Allah ya sa dukanmu 'yan aljannar Firdausu ne da rahamar Ubangijinmu. Mu da iyayenmu da malumanmu da matanmu da 'ya'yanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.